Shahararriya jaruma, kuma kun san ta, ita ma tana ba da gudunmawa a wannan masana'anta ta Kannywood 100%. To Hajiya, mu ne miki barka da shigowa cikin wannan shiri mai suna Daga Kannywood, shirin DZ Hausa TV.
To jama'a, assalamu alaikum. Yau shirin DZ Hausa TV sun yi babban kamu.
Wallahi.
Sun nutsa sun shiga gidan Malam na Ta'ala, sun fito da uwar magaji.
Gaskiya ne, Hajiya.
To salamu alaikum, suna na Zara Usala, wacce kuka fi sani da Adama Kamaye ko Adamar Malam na Ta'ala, ko kuma in ce muku uwar magaji a taƙaice.
Gaskiya ne.
Jama'a, ina muku barka da sallah.
Su ma suna miki, Hajiya. To Hajiya, muna da tambaya da ɗaya daga kan guda ɗaya za ta kai guda 100, da fatan kina da amsoshin su.
Cas. A jere ɗaya bayan ɗaya.
Za ki ba da su kenan.
Su.
To yanzu da farko kin ga masu kallon ki sunan ki. Akalla ba a ƙasar ba, Hajiya, za ki kai shekara nawa a wannan masana'anta ta Kano?
A wannan 54 ai. Masana'anta.
Eh. Shekara nawa?
Masana'anta zan kai kamar 15.
Shekara ki 15. To Hajiya, tun farko me ya baki, me ya ja ra'ayinki kika shiga wannan harka ta fim?
Wato wannan harka ta fim na sa ta a raina akan sana'a ce, harka ce ta nema, shi yasa na jajirce, na ce ni ma bari in kutsa.
A dama da ke. To kin san Hajiya, kowa akwai yadda yake shiga fim, wani yana shiga don kuɗi, wani yana shiga don ya ɗaukaka, wani yana shiga don duniya ta san shi. To ke wanne ra'ayi ne ya sa kika shiga?
To kai Ahmad, man da abinka, wanda ya ce maka baya son kuɗi ai raina maka hankali ne.
Gaskiya ne.
Kuma sannan ɗaukaka, ita wannan ai ba a mata dole. Domin ta Allah ce. Sai lokacin da ya so yake ba wa bawa ɗaukaka ko kuma ya sauke shi daga ɗaukaka.
Lokaci ne. Gaskiya ne.
Don haka wannan sana'a mu dai alhamdulillahi ta mana komai, kuma muna godiya ga Allah da ya bamu damar yin ta, domin muna faɗakarwa, muna nishaɗantarwa, kai har da ma ɓata wasu rai saboda muna ɗan musgunawa.
Gaskiya ne, Hajiya. To yanzu akalla ba a ƙasar ba, fina-finan da kike ciki za su kai kimanin guda nawa? Ko kuma fina-finan da kike a ciki za ki iya ƙiyasta ga adadin su ko kawai ba za ki iya ba?
Gaskiya ai ba zai ma girgu ba. Ba zai yiwu ba. Sai dai yan takaitattu waɗanda ba za su fusge daga baki ba. Su waɗannan za a iya kawo su nan da nan, amma ina za a ce shekara 15 kana abu ɗaya, ka kawo kuma abin da kai a lokacin. Ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne. To Hajiya, yanzu series kin ga yanzu ya fi ƙarfi a industry. To series ɗin da kike a ciki za su kai kimanin guda nawa? Kuma masu kallon ki
Su ma wallahi ba zan iya ƙirga su ba.
Ko guda, to kawo guda uku a cikin wanda kike ciki.
Yawwa, na san Daɗin Kowa. Wanda dama kusan shine ginshiƙin na yo sama ɗin. Yawwa, na san Dawa Ilu. Akwai Gidan Dambe. Akwai Nihal. Akwai gasu nan dai, kaga ba za ka yi ta kama ma wani sunan ma sai ka manta, sai ka abin nan. Sai ba an gama hira kuma ka tuna da wani abu.
Gaskiya ne. To yanzu Hajiya, a fina-finan da kika yi gaba ɗaya kaf, wanne scene ne yake in kin ga a script a rubuta Adama za ta yi kaza, ki ga abin gaskiya kamar zai baki wahala? Wanne scene ne kike ganin zai baki wahala a harkar fim?
To ni dai harkar fim abin da na ɗauke shi sana'a, kuma sannan shi harkar fim in aka ce maka wannan ɗan fim ne, yanzu za a iya kira na a ce, "Hajiya Zara, kwanta kin mutu." Zan faɗi in mutu.
Gaskiya
Za a iya ce min, "Fito kina faɗa." Zan iya fitowa ina faɗa. Za a iya ce min, "Zauna a matsayin mai haƙuri." To duk jarumi ya kamata a same shi da duk waɗannan abubuwa, ba wai sai ka bambance da wannan sun ɗin ya min daɗi ko wannan bai mun ba. Tunda kai dai ɗan kasuwa ne.
Gaskiya ne.
Kuma aikin ka kenan. To dole ne ya zama kuma ka iya komai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, duk da komai dai sai Allah, iya komai sai Allah.
To Allah ya ba mu sa'a da nasara.
Amin ya Allah.
To Hajiya, a fina-finan da kika yi, wani fim ne in kika ji shi kina jin daɗi, ko kuma wanne scene ne in kika yi shi in kika tuna shi abin ma ya dariya yake baki?
Ai ni wa'annan ba a kunna wuta da ni. Eh, fina-finai suna da yawa waɗanda suka min daɗi. Kuma akwai sinasinan da suka min daɗi su ma ba adadi.
Gaskiya ne, Hajiya. To a yanayin abinci, wanne abinci kika fi so ki ci?
Tuwo.
Tuwo?
Eh.
Miyar kuka ko karkashi?
Yawwa, ɗan gari ta ji toka.
A haɗa da man shanu.
A'a, wannan kuma ni ko ba shi ma.
To yanzu idan wani masoyinki ko wata masoyiyarki tana so za ta yi miki kyauta, wanne abu kika fi so a yi miki kyautarsa?
A'a, wanda za a bawa zai ce me ya gutsuri nan? Kai ka ji ƙoƙari.
Ai a cikin ku
A'a, abin da Allah ya ci da ni.
A cikin ku akwai wanda muka
Ko addu'a aka taimaka min da ita ma ni na gode.
A cikin ku akwai wanda muka yi da su, shi yana magana ma sai cewa shi son samu ma a bashi jirgin sama, wallahi shi yake so.
A'a, to ai duk ai ita kyauta in aka ce maka kyauta ce. Musamman Allah ya rubuta taka ce. To ko menene Allah ya ci da kai za ka karɓe shi.
Gaskiya ne.
Eh, ai da rarrafe.
A harkar nan ta fim, kin san 'yan waje su ne wa kallon harkar mummunar harka, ko kuma in ce mummunar fahimta. To su 'yan fim ana yi musu kallon 'yan iska ne, kowane iskancin aka ɗauko sai a ce 'yar fim ne ko ɗan fim ne ko 'yar fim ce, ya abin yake?
Abin da nake so mutane su gane a nan shine kowace irin harka kuma kowace irin rayuwa akwai masu kyakkyawan hali a cikinta, kuma akwai kishiyar haka.
Gaskiya ne.
Dole sai an samu a kowane irin mu'amala ne. Saboda harkar nan tamu guri ne wanda ba shi da misali, kuma guri ne na shigar kowa, kuma kowa ya zo yana da gurbi. Amma bai yiwuwa a ce daga kowa zuciyarsa a tsaftace take ko kuma kowa gurɓatacce ne. Ba zai yiwu ba. Sai an samu masu kyakkyawan hali, sai an samu akasin haka. Kowace rayuwa kuma ba wai lallai sai harkar fim ba. Kowace rayuwa za a iya samun wannan matsayi, tunda lokaci ne, zamani ne, gashi nan ya zama la haula wala quwwata illa billah, sai dai mu ci gaba da addu'a kawai, Allah ya mana magani.
Gaskiya ne. To Hajiya, wane jan ra'ayi zaki ga 'yan uwanki 'yan fim?
Yan uwana yan fim, ina jawo hankalinsu da mu zauna lafiya, mu haɗa kawunan mu guri ɗaya, tunda dama mu masu haɗin kai ne.
Gaskiya ne.
Dan da akwai abu mai wuyar da zai haɗa maka kan mutane take yanke sama da fim.
Gaskiya ne.
Yanzu idan na ce ina da wata 'yar sabgatawa a nan gurin, kaga dai yanzu ai rana ce dai ta yi ko?
Gaskiya ne.
To cikin awa 2 sai in tara ma mutum 200. Duk wanda na ce ina da hidima, in dai yana gari kuma yana halin lafiya, zai zo ya min kara. Ba wannan a masana'antar mu ta Kannywood ko in ce ta yan fim, muna da wannan haɗin kan wanda yanzu yanzu nan za mu haɗa junanmu don a samu biyan buƙata.
Gaskiya ne. To wani jan ra'ayi zaki ga masu kallo? Kin san a fim 'yan kallo suna da wani abu, in suka kalle ka a fim to gani suke kawai haka kake ma, halayya ka ce shi yasa aka saka komai, kallon gaske suke masa.
A'a, character ce. Idan darakta ya baka faɗan nan, kamar yadda na faɗa, ya abu ɗaya ne za a maimaita. In aka ce kai faɗa za ka yi, in aka ce kai haƙuri za ka yi. Don haka ba halin kowa ba ne kowa. Ai in ka kalli mutum ka ga yanayin, za ka ga me yanayinsa. Akwai mai yanayin haƙurin ma ƙarshen ta ko ba mai haƙurin ba ne. Akwai mai yanayin faɗan sai ka tarar kuma ba mai faɗan ba ne.
Gaskiya ne.
To don haka wannan kawai acting ne.
Gaskiya ne, Hajiya.
Yana yaga jama'a.
Gaskiya. To Hajiya, akwai tambayoyi da aka dinga turowa tashar DZ Hausa TV lokacin da aka yi hira da Malam na Ta'ala, ake tambaya wai shin Hajiya me yake faruwa muryarki za a dinga jin ta haka a ɗan shaƙe, wasu suna zargin ma cewa ko kina shaye-shaye ne.
Ba na shan komai sai ruwan randa. Wannan lalura ta same ni ne saboda shekara 7 baya da ta wuce. Dan in mutum zai ɗauko fina-finai na na baya, ba haka suke ba. Nan asibitin Mai Akoko. Gashi nan a Na'ibawa. Tiyata uku ya mun a maƙoshi na. In shekaran jiya ma ka zo ba za ka samu murya ba kwata-kwata, maganan ma ba ta fita. To don haka nake ta karɓan treatment, lalura ce Allah ya kawo mun. Ba wai wani abu nake sha ba ko kuma wani abu ne ya ɓata mun, a'a. Allah ne ya jarabce ni da lalura a cikin maƙoshi. Kuma ina nan ina karɓan treatment a gurin Dr. Mai Akoko, domin shi ne kaɗai yake iya duba ni ma ni in samu lafiya.
Gaskiya
An yi zamanin da ko magana ma bana iya yi. Ga harkar tana yi da ni, ana so in fito amma magana ba za ta fito ba. To shi ne kawai wannan.
Dama akan samu haka, sai ga likita ɗayan ya tsaya ma sai ga in ba shi ya maka aiki ba ma sai ka ji.
Ai shi kusan ma a Kano shi ne na biyu.
A Kano.
Saboda shi babu inda ya karanta, kaga kunne, ido, maƙogwaro, hanci. Iya abin da ya iya kenan.
Shi da abin da ya shafi ka.
Shi abin da ya shafi ka kawai ya sani. Kuma wallahi cikin minti 15 sai ya duba mutum biyar.
Ya warware.
Da ya shiga da ya gama da wannan ya fito.
Gaskiya ne.
Nan da ran da za a min aikin farko, ba na manta Hajara Usman ita ta fara kai ni gurin dai ana aka yi mata aiki. Na kwalabe da suka fashe mata a kunne lokacin da ta yi accident ɗin nan.
La ilaha.
An ɗinke kunnen, to ashe da sauran kwalba a ciki, sai take ta damunta. Sai da ya zo ya sake farke gurin.
Allah
Ya aiki ya cire. Sai ta ce min ki je gurin Mai Agogo, na ga yana duba maƙogwaro. Na je ranar farko da aka yi min aikin nan, baka ga abin da ya ciro ba.
Allah sarki.
Wallahi tallahi sai na samu lafiya. Ya bani dokoki na hau kansu. To alhamdulillah yanzu dai har ana samu ana maganar kuma ana yi da mu ɗin a haka.
Gaskiya ne. Hajjaji mutan Makka da Madina. Akwai wata tambaya da aka taɓa yi kwanakin baya, aka ce Hajiya wai kin yi zaman Saudiya ne ko kuma ya abin yake?
Ni na taɓa zaman Saudiya.
Shekarun da yawa kenan.
A'a, wannan kuma ai bai kamata sani ba, tambaya aka yi na zauna ko ban zauna ba, nace na taɓa.
Ai mutanen Saudiya ne suke tambaya akan abin.
Ni to a gaya musu na taɓa.
Gaskiya ne, Hajiya.
Na san su galbar da na san Hayatul Yaman. Na san Masfala. Ba shi kenan ba.
Wannan garuruwa ne a Saudiyan ko me?
A unguwa ce.
Ok, unguwanni ne?
Gaskiya ne, to Allah ya kai wanda ba su je ba.
To jama'a masoya, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Daga taku